Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Aliyu journalist ɗan jarida na ƙwarai.
Na'am.
Da fatan an sha ruwa lafiya.
To lafiya lau Alhaji Babangida Katukan Mabalwa.
Ina maka gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi da jama'an Najeriya gaba ɗaya. Da uban gida na maganin kuka na. Ali Baba Usama, Turta IGP.
Haka ne. Alhaji Babangida, bayan mun tattauna da kai a kwanakin baya inda ka fito kana bayani ko in ce kana kare muradi na shi tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya Alkali Baba Usman, inda wani ya fito yana wato faɗar ra'ayinsa a kansa. To da mun ka gaya mana ka ce za ka ɗan bamu lokaci, za ka gaya mana, za ka ware lokaci ka gaya mana wasu sirrika ko kuma wasu aikace-aikace da shi tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya ya yi Alkali Baba Usman. To na san a wannan rana na san kana shirye. To da farko na san za ka ɗan bankaɗo mana kaɗan daga cikin wato irin ayyukan da ka san Alkali Baba Usman ya yi a lokacin mulkinsa, kaɗan daga ciki kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in.
To Alhaji Aliyu, sai dai kaɗan daga cikin nace zan lissafa ma ayyukan da bawan Allah nan ya yi, kamar shi Alkali Baba Usman da shugaba mai tausayi, adilin shugaba wanda ya sabun da yake, wanda ba ya da dan hakkin na ƙasa, wanda bai ba da fiska a ci zarafin mutum don kana riƙe da ofis ka musguna mutum, wannan ba halin shi ba ne. Da farko dai zan ce ma godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana. Allah karɓi ibadunmu. A daidai Alkali Baba Usman a cikin ayyukan da ka nema lissafa ma zan lissafa ma kaɗan.
Na'am.
A zamanin Alkali Baba Usman ya yi promotion 'yan sanda
Haka ne.
sama da 30,000 officers daga ranar five. Kuma promotion da ya fashi ba wai irin promotion a ka kawo kuɗi ba ka ba. Shi ya yi promotion based of merit. Don akwai wasu promotion za ka ga cosmate naka ne, kuna tare, kuna inspector, kan ka farka sai ka ji ya zama AIG.
Haka ne.
Wannan irin shekartakan ba a yi da shi. To kaga aiki ba discipline, amma shigowansa ya gyara wannan system din. Bayan da za a yi kaga wani yana ASP, wani yana inspector, kan ka farga sai ka ji yana CP. To ba da shi ake ba. Na ɗaya kenan. Kaga abunan na 'yan sanda promotion da ya faru. Na biyu, capital project da ya yi. Ya yi capital project a six geological political zone. Geopolitical zone. Geopolitical zone. Yawwa, to. A wannan six geopolitical zone din, Alhaji Aliyu ba inda bai gina bariki da area command ba.
Haka ne.
A faɗin Najeriya. Wallahi ba inda bai wannan abu ba. Gini na kwakwarai da barikin su. Yanzu ka je barikin rank and file, ina ji bai da bambanci da na senior officers. Kalila ne za ka bambanci, sai dai yawan ɗakuna wata kila. Kaga ɗaya?
Haka ne.
Alkali ya ba da massive supply. Ban sa zan ce ma ya ba da supply ɗin bindigogi da artashai. Ka gane ko?
Haka ne.
Su APC, su water canopy, su anti-riot equipment gaba ɗaya.
Haka ne.
Alkali ya ba da odan su, an kawo su, kuma ya ɗauki alkawari za a yi zaɓe cikin lafiya, a gama cikin lafiya, wuce alkawarin da ya ɗauka ya cika, an yi zaɓe lafiya, an ƙare lafiya, an rantsar da wanda Allah ya bawa. Kaga kayan da ya so sabili da aiki za a yi tsakani da Allah ba son rai, kuma ba ka sa shi abun da ba zai yi ba.
Haka.
A abunan nashi. Kaji biyu ko?
Ina tare da kai.
Uku, shi ya ba da jurin alkali IGP an ƙara an gina makarantun yara, police children's school a duk Najeriya bayan da bai je ya gina police children's school ba, babu shi.
Haka.
Da bai gyara police children's school ba, ya gina, ba inda bai ba. Kaga biyu, welfare na 'yan sanda, retire, serving and retire police officer, ya gyara welfare ne. Ban sa zan faɗi welfare da Hausa, ya gyara, ya za a ce ne, welfare dai na Serving and retire, wannan kowa sani, ko hasidin za a sani ne zai ce wannan alkali ya yi rawan gani.
Haka. Haka ne.
Na uku, na huɗu, kaga force headquarters nan?
Eh.
Tun da aka gina shi, aka yi commissioning nashi, aka buɗe, ba a sake sa tsinke an kwakwale gidan tautau ba sai zuwan alkali ya ba da total complete massive renovation. Za ka ɗauka sabon gini aka yi. Ka je ga force headquarters yanzu, wallahi tallahi alkali.
Haka ne.
Tun da aka yi force headquarters ke gama fa aka yi commission, ba a sake wani ko tsintsiya a cire tautau, gidan tautau a sama ba yi ba. Sai zamanin alkali da ya zo ya hau, ya tsaya tsakanin da Allah, ya gyara wurin nan kamar yau aka gina shi.
Haka.
Kaga wannan ya yi rawan gani.
Haka ne.
Alkali Baba Usman ya gyara hanga, ka gane, ya gyara hanga a repair of aircraft na police some, ya gyara wasu jiragen 'yan sanda da aka yi grounding nasu for a long.
Haka ne.
Ya dawo da su, ya gyara su, da shi ake tafiye-tafiye instead of rusa kuɗi a can, ɗauki hayan jirgi a nan, an ɗauki hayan jirgi a can. Alƙalin Baba Usman ya gyara waɗannan jirage wanda ake yawo da su ko ina an ka lura da jirgin 'yan sanda ake yawo shi, kuma shi ya gyara su. Da ya zo gaba ɗaya ya same su a ƙasa. Kuma asibitocin da ya gina a zamaninsa, to faran ce maka ni na san adadin su ba, duk asibitin da ya gina ya kai equipment wajen.
Haka.
Asibitoci da yawa ya gina kai equipment na 'yan sanda. Kuma bugu da ƙari ya sake gina wajen da telolin police, an daɗe ba telolin police ba su da abun yi ba komai. To alƙali ya zo ya gina mahaukacin gini a jeje nan tailoring section na 'yan sanda. An daina zuwa ɗinka uniform nasu a waje.
Haka.
Don irin wannan ya ce ya lura, ya zanna buga ƙwaƙwalwa, ka san ƙwaƙwalwa ne da shi. Ya buga kwakwalwansa, ya duba kidnappers da suke samu, suna samun ƙofa ne inda ake dinki a waje, su gani je su ɗinka. To alkali ya gina mahaukacin workshop da equipment na ɗinki, kekuna da sauransu, komai ya kawo
Haka ne.
a wajen.
Haka ne.
Kana jina ko?
Ina tare da kai.
Alkali ya gina sabon ofis na FIB. Sabon ofis ya gina na FIB. Wannan ofis a Najeriya fa, a duniya fa, aka ce FIB na America ne za ta kwatanta building nata da wanda alkali ya yi.
'Yan sandan ciki kenan.
Building din yana kallon force headquarters direct.
Haka ne.
Sabon FIB ya gina ofis na zuwa gani. Da America za mu yi competition a wannan ofis, za mu yi competition. Ya equipment da FIB za su yi amfani da shi ya sa a wannan offices. To kaga wannan ya yi rawan gani a tana.
Abin ayaba masa ne.
Eh?
Wannan abin ayaba masa ne.
Duk abun da ka sani equipment na FIB ya kawo ya sa wajen, ya yi equipment wajen. Ya gina workshop na 'yan sanda wanda yake shi ma wayanda suka san yadda lamarin workshop yake suka ce abun ya ba su tsoro, sabida police ta rabu da workshop na jin for decade of years ba gina ba, ba ma a damu da wurin ba. Ya zo ya farfado da wajen, ya gina, ya kawo equipment ɗin super na workshop na wajen. To kaga kowa iya waɗannan na tsaya maka Wallahi, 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 abun da alkali Allah ya saka masa. Wannan wajen tailoring center da ya gina na wajen telolin nan duka a daidai yayi, workshop ma a daidai yayi, dukkan su ya commissioning nan.
Wannan ayyuka da ka lissafa, Alhaji Babangida.
Kayan aiki a wajen na zamani, ba wai na ba analog ke sa, digital kaya ke sawa na zamani. Akwai mashin dan ka shiga fa workshop nan, kana zuwa in kai ba police ba ne, za ka je a wani hon pop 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 an kama ka. Ko kuma ka zo ka ba da measurement wani wai kai za a ɗinka ba gan shi ba. Don mashin da akwai inda za ka shiga, akwai wanda yake zaune a wani gefe haka sai gaskantar da shi haka ne. In ba police ba ne, za ka yana ta alam, yana nuna jan alam. Alkali ya kawo waɗannan irin ayyukan da alkali ya yi, wani ya fita ya ce ya kushe shi. Alkali ni da shi bai taɓa ce mini yana neman gwamnan Yobe ba.
Kafin mu shiga wannan batu, Alhaji Babangida, kusan za mu iya cewa wannan ayyuka da ka lissafa na shi tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya Alhaji Alkali Baba Usman, gaskiya ya yi rawar gani, abin a ce an yaba masa ne. Kuma idan haka duka shugabannin 'yan sanda suke yi, to da matsayin 'yan sanda a Najeriya ya wuce yadda yake yanzu. Kusan za mu iya cewa, Alhaji Babangida, wannan abin masu kallo ma na duniya su tafawa shi, su yaba masa shi a Alkali Baba Usman. Alhaji Babangida, na san da yawa, na san a shirye-shiryen da kake, ko in ce a tattauna da muke da kai lokaci bayan lokaci kan batu na shi tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya Alkali Baba Usman. Akwai wani bawan Allah da na ji ya fito yana cewa kamar irin hauragiya, ko in ce soki burutsu kake a irin wannan fitowa kana faɗan wato ayyuka ko kuma yabo ga shi ayyuka na tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya. Wani na cewa ko halinsa ne baka sani ba. Ya ka kalli wannan batu na shi wannan bawan Allah da ya fito yana wannan batu?
Wallahi ni ba na daina bawa mutum da bai san hagunsa da damansa ba amsa, na ce maka. Ka katse ni, bari in baka amsa kafin zo kan wannan. Na ce maka IGP Baba Usman Alkali bai taba neman, bai taba maganan gwamna ba. Bai taba ba. Ban taba maganan da shi wallahi. Amma in Allah ba alkali zai karɓa, don Allah ke ba da mulki. Mutanen Yobe fa addu'a suke yi. Safe ƙarfe 9 10 za su taru a babban masallacin Idi suna addu'a, Allah ka kawo mana alkali a gwamna, Allah ka kawo mana alkali a gwamna. To wanda aka yi wannan
Na jihar Yobe kenan.
Kaɗai Allah ya albarka. Kuma wanda ya maka maganan hauragiya, barin baka amsa, na ji shi. Yana wani hauragiya. To alkali ba aikin riya yake ba. In su sun saba da masu ganin aikin riya. Alkali ya maka kyauta, hannun hagu bai sani abun da ya dama ya baka. Ni kuma ba butulu bane. Ni ba butulu bane ni wallahi. Ka Allah ya kawo ranar da zan ji kunya gaban mutumin nan. Sabili da duk wanda yake yana son ka, yana son ka ne. In ka ga mutum ya ce maka wai alkali ba son shi, to ya bi wata hanyar da ba ta da ka'ida, ta saba aikin da ya rantsuwa zai yi. Ai rantsuwa ya zai adalci tsakaninsa da Allah, kuma ya yi adalci tsakaninsa da Allah.
Haka ne.
Sai dai ɗan adam tara yake kullum bai cika goma, ba za a rasa kurakuran shi ba. Amma in ka sa alkali a sikeli ka auna, kashi 99.9 alherin da ya watakila kuskure ɗigo ɗaya ne, kuma wannan yakan ɗan adam duk tara ajazi ne. Don haka mai wannan maganan, ita maganan sai ya can, ni na faɗi abu tsakana da Allah, ban san shi ba, na fi sani alkali, na sa alkali sama da shekara 25 ko da shida. Don haka na wuce ce bai san alkali ba, na san wayan IGP alkali, wallahi na san shi har ya sani.
To, bara mu zo batu na shi, ko in ce zargi da ake yi, ana ganin cewa kamar shi alkali Baba Usman zai nemi takarar gwamnan jihar Yobe. Ai na san kila kana sanar da irin wannan raɗe-raɗe da suke yawo ko?
Na ji, shine na baka amsa yanzu, nace ni da alkali ba mu taɓa magana ya ce zai nemi gwamna ba. Ba mu taɓa ba. Kuma nakan je mu yi hira sosai, mu daɗe muna hira. Ko cikin raha bai taɓa kawon ba, amma in Allah ya bashi zai yi. Ai Allah ke bada mulki ba mutum ba. Ya zana Daga Lahul Mahfuz alkali zai gwamna, don haka ko ana so ko ba so zai gwamna. Bai da matsala da gwamnan Yobe, yana ganin kiman alkali, alkali na ganin kimansa. Ba ƙaramin zumunci suke ba, amma ka san jama'a shedanu ne. A kullum so suke in mutane suna zaman lafiya, haddasa na ne su haddasa husuma ta farke. To ai na gaya maka dukan su ba jahilai ba, suna mugun shiri da alkali. Alkali na ganin kimansa, shi na ganin kiman alkali. Ba na wasa ba. Alkali bai ce zai nemi gwamna ba, amma ya ce zai nema ba haramun ba ne. Kuma mutane ke cewa ya fito ba shi ce zai fito ba. Mutane da ka sani ɗan Yobe, na ce maka da alhaƙar Juma'a 9 zuwa 10 sukan je idi su yi nafila raka'a biyu, su ce Allah ga kokon baran mu a gabanka, kai kaɗai muke roƙo, kai za ka share mana hawaye, Allah ka kawo mana alƙali a gwamna in wannan bawan Allah ya ƙare, Allah ka kawo mana alƙali a gwamna, burin su alƙali zai zama gwamnan su. Don abubuwan da ya yi a na ƙasa six geopolitical zone ɗin nan, abubuwan da alƙali ya wajen, wallahi za a yi aiki nan gaba sama da 100 ba za su abun ba. Kai dai na ga ba ƙarewa aiki nawa aka yi post record yana zaune bakin gani. Ka je ka ga post record yanzu, fulawa ko ina kyau, ko ina renovation, sabbin lifta, sabbin komai, tebura, komai AC duk ya sa sabbi. Amma daga saukansa zuwa yanzu fulawan matasan ya bar aiki fa, don sun bushe ba a watarin nasu, har fulawan su lalace, sun san mai gaskiya bar wurin. Fulawa dai sun bubushe.
Haka ne.
Ayya alkali ya gode wa Allah da halicce shi.
Alhaji Babangida,
Allah ya saka masa alheri.
Bara in na san lokaci na hararar mu. Bara in baka minti 2 zuwa minti 2:30. Me za ka kulle mun da shi game da wannan batu na shi alkali?
Batu na alkali shine na ɗaya dai, bari ka bani minti 5, kaga yabon gwani na ce maka ya zama ko dole.
Haka ne.
Duk masu surutu nan, wanda ya surutu yau da ka jin nan naji an tura, na gode Allah kana bibiya ka gane abin da ya faru. Ni baran bashi amsa ba, yana magana management nashi. To ai management alkali bai ɗauki tagwage ba. Mutum ne fa wanda yake zai iya yanke hukunci ya tura mutum duk inda yake so ya je aiki a matsayin sana aiki. Amma sai ya tara management gaba ɗaya, ya kira post secretary. Lokacin Hafiz shine post secretary. Hafiz zai ce ranka daɗe, ni na san ka, ba na so abin da zai bata ma suna, kai wannan gara ka kai wannan tsakani da Allah ya gama. Sai ce to management kai wa suke so ne? Ce to mu yi kuri'a. Kaga ƙarewan adalci kenan fa, bai taɓa posting mutum fa ba tare da management nashi ba.
Haka ne.
Kuma Hafiz nan da kake gani post secretary a lokacin alkali ba ƙaramin amana ya riƙe ba, baya son abun da ya shafi aikin bawan Allah nan, don shi ne post secretary. Abu na ran ma da Allah, in abu ya faru kan alkali ya ci ya ɗauki mataki.
Haka ne.
Ya ce kar Allah ya nuna masa ranan da zai ji kunya gaba alkali Hafiz post secretary. Wallahi so uku yana rantsuwa, ko wani azumi da mai rantsuwa ya ce ka tuka ka san Allah bawan Allah nan yanda ya riƙe mu ya dawo da martaban yan sanda, ya daga mutuncin yan sanda, ya capital project a six geopolitical zone ɗin nan. Ya ce mutumin nan ka tuka ubangijin Allah ya ƙara mara ɗaukaka, ubangijin Allah gaba gaba har gaban fiyayen halitta sallallahu alaihi wasallama. Ya yi ƙoƙari ka tuka. Ni ba abun da zan ce mutum na ƙoƙari, don ba a samu sa da cuwa-cuwa. Saka abun da zan ga alƙali ya yi ji kaman bai ji ba, ya gani kaman bai gani ba, dama ya saba wannan. In ba masa wannan bare je gaba ba. Gwamna kuma in sha ma Allahu alƙali zai zama gwamnan Yobe da alfarman manzon Allah. Allah aka ce ba mutum ba, Allah muka roƙa.
Haka ne.
Ka gane ni ba dan Yobe ba ne. Dan Yobe suke gaya mini kullum Juma'a sai sun je sun roƙa, kamar da ake zuwa roƙi ruwa in ba samu ruwa ba. Wallahi su makallaka suke zuwa suna roƙo Allah ka kawo mana alƙali Baba Usman baya mai goya marayun Allah, littafi sarkin gaskiya.
Wannan haka ne Alhaji Babangida ka
Shawara. Duk mai zagin sama ya je ta fama, za su haɗu a gaban Allah. Abun kirki man kai aka kare a duniyan nan bare sharri. Ubangiji Allah ƙara mar ɗaukaka.
Za mu iya cewa Wannan shiri za mu iya cewa yabon gwani ya zama dole kenan.
Dole, ba na ga maka yabon gwani ya zama dole. Ya zama dole.
Abun duniya ta ƙara yabawa shi Alƙali Baba Usman ne game da
To ai ba a ƙasashen duniya ba inda ba bashi award ba. Babu shi. Ba ƙasar da bata bashi award na 'yan sanda ba sanin aiki. A zamaninsa kuma, bari in ga maka wani abu. A zamaninsa aka samu vice president na Interpol na duniya. Lokacin shi wannan abu tsaban ya daga darajar 'yan sanda, suka samu vice president na Interpol na duniya gaba ɗaya a zamanin alkali ne. Gaskiyan da ya riƙe daga martaban 'yan sanda aka samu wannan abu. To me za ka ce wa wannan? In ba ka ci Alasan barka ba. Abun da ba taɓa tunanin Najeriya za ta samu ba, a zamanin sa aka samu.
To Alhaji Babangida, lokaci na hararar mu. Kamar yadda na ce maka, yabon gwani ya zama dole, kuma dole duniya ta ƙara yabawa irin wannan gwarzo, wato jarumi mai riƙe amana, Alƙali Baba Usman, a matsayinsa wanda ya jagoranci 'yan sanda kuma ya riƙe amana har Allah subhanahu ta'ala ya kai lokacinsa. Duniya ta ƙara yabawa Alhaji, wato shi Alƙali Baba Usman, kuma duniya dole ta tafa masa. Alhaji Babangida, muna godiya da irin wannan lokaci da ka ba mu.
Ina godiya, Alhaji.
Kuma idan lokaci ya sake ba mu dama, ba za mu barka ba.
Don tunda kana bibiya, ni ba bashi amsa zan yi ba, don mutum ya fika ya fika. Su suke addu'a su zama kaman alkali, ba alkali zai addu'a ya zama kaman su ba. To haka bai dame ni ba ne. Gaskiya nake faɗa, kuma gwamnan Yobe da alfarman manzon Allah zai yi. In Allah yarda.
To muna godiya.
Maka fata Allah alheri, Alhaji Aliyu, na gode.
Muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. To jama'a masu kallon mu, Alhaji Babangida Katikan Mabalo kenan, babban amini na wato tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya Alkali Baba Usman, game da irin wato jan namijin ƙoƙarin da ya a lokacin da yake riƙe da mulkin 'yan sandan Najeriya. Idan haka ake so a ce idan aka samu wani ya shugabanci al'umma, to al'ummar da aka shugabanta su fito su ba.